Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 14. Da sauri ya juya, abin mamaki, wai mace kwance kamar ba rai. A gigice kanta ya shiga jijjiga ta. Abin mamaki, ko alamar motsi babu a tattare da ita. Tunda yake a rayuwarsa bayan mutuwar iyayensa bai taɓa tsintar kansa cikin matsanancin tashin hankali irin wannan ba. Ya ruɗe, ya shiga tashin hankali mai wuyar fassara. Da gudu kuma ya dining ya ɗauko robar ruwan sanyi. Yayyafa mata ya dinga yi, amma ba alamar za ta farka. Hakan ya sa ya juye mata shi gaba ɗaya a fuska. Ai ko take ta saki ajiyar zuciya, sannan ta buɗe idanunta wanda suka kaɗa suka yi ja kamar garwashi. Ɗayar take kallon sa kamar sabuwar halitta. Shi ɗin ma ita yake kallo babu ko ƙyaftawa. A hankali ya sure ta, inda banda sannu babu abin da ke fita a bakinsa. Ɗakinsa ya wuce ya shimfiɗe ta a kan gado, sannan ya nemi wuri ya zauna gefenta. Har yanzu ita yake kallo. Sannu Mina, ya kike ji yanzu? Kawar da fuskarta ta yi daga kallon da take yi masa zuwa ɗayan ɓangaren. Sannan kuma hawaye suka shiga kwararowa daga idanunta masu zafin gaske. Mina, ko motsi ba ta yi ba bare ya sa ran za ta amsa masa. Hannunta ya kamo duka biyun yana murzawa. Rintsa idanunta ta yi, a take kuma wasu hawaye suka yi nasarar saukowa. Tana cikin mawuyacin hali mai wuyar fassara. Ita kaɗai ta san me take ji a halin yanzu. Tabbas na san dole ki ji babu daɗi. Na sa kin fara tunanin ba na son ki ko? Shi yasa na ce zan ƙara aure ko Mina? Ina so ki fahimce ni Mina, har yanzu ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Babu abin da ya canza. Aure da kika ga zan yi yana ɗaya daga cikin ƙaddarata. Ina so a matsayin ki na musulma ki ɗauki ƙaddara Mina. Kawo wata mace cikin gidan nan ba zai canza son da nake yi miki ba. Ni dai fata na ki yarda kuma ki amince, dan ba zan iya ƙara aure ba ba tare da amincewar ki ba. Fuskar ta ya shafa ya ci gaba. Wallahi ko yanzu kika ce kar na yi aure, na fasa. Ko da ko yanzu za a ɗaura shi, kuma kowace ce za ta shigo gidan nan. Zan zamo mijin da zai kare miki martaba da kuma mutuncinki har abada. Ba zan wulaƙanta ki ba. Ni dai fata na in ji ta bakinki a halin yanzu Mina. Wani gumi ya ziyarce ta, wato dai da gaske kishiya zai mata kenan. Ita kam bata da sa'a a rayuwa. Ta taso tun tana ƙarama tana ɗanɗana baƙin ciki a koda yaushe. Babu kwanciyar hankali, tana tunanin auren da za ta yi hutu ne a gare ta. Ashe ta yi kuskure, sai dai kuma dole ta yi haƙuri tunda haka Allah ya ƙaddara mata. Ta yunƙura ta tashi zaune tana mai share hawaye. Duk da kuwa wani na bin wani, amma dole ta share. Kanta kuwa kamar ana sara mata guduma haka take ji. Cikin wata irin murya da ta dishe ta ce, "Haba my love, me yasa sai ka nemi izini a wurina sannan ka ƙara aure? Ka manta Allah ya halasta maka daga mace ɗaya zuwa huɗu? Bana cikin irin matan da idanun suke rufewa da kishi har su faɗa halaka. Allah ya halasta maka aure. Ni wace ce da zan hana? Ai ban isa ba ma." Ta yi murmushi mai ciwo ta ci gaba. Ba ƙarin auren ka ya fi ɗaga min hankali ba. Ka san me ya tada min hankali? A'a ya ce, ta yi murmushi. Wai a ce auren mu ko sati ba a yi ba, amma a ce za ka ƙara aure. Sannan kuma ina tsoron ko ka daina suna ne, shi yasa, ko kuma ka gaji da ni. Ki ma daina irin wannan tunanin. Har yanzu ina son ki, kuma insha Allah zan ci gaba har in mutu. Ta yi murmushi. Na yarda da kai my love, kuma ina alfahari da kai a matsayin miji. A koda yaushe ina gode wa Allah da ya bani mai sona, mai kuma ƙaunata. Idan auren nan alkhairi ne, Allah ya tabbatar da shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Gabansa ya mummunan faɗuwa, ya lumshe idanunsa kafin ya buɗe ya kalle ta cike da sha'awa. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da mace makamanciyar wannan ba. Matsowa ya dab da ita ya ce, "A gaskiya kafin a samu mace irin ki a wannan zamanin sai an tona Mina. Ni ma ina so ki sani, ina son ki, ina ƙaunar ki, sannan ina alfahari da ke a matsayin matata." Duk da tana cikin wani hali, hakan bai hana ta yin murmushi ba. Ta yunƙura za ta tashi, jiri ya kwashe ta. Da sauri Faruk ya taro ta, sai kuma ta faɗa jikinsa. Haka ya rungume ta kamar wata jaririya. Wani shock ya kama kowannensu. Sannan kuma suka dubi juna cikin ido. Sun kai kusan minti 1 a haka kafin Mina ta fara kaurata ta fuskar, tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Kwanciya ta yi sakamakon wani bacci da ta ji yana neman kwasar ta. Duka-duka bata fi sakan 10 ba bacci ya awon gaba da ita. Jikin Faruk ya yi matuƙar sanyi, sannan kuma take ya fara tsintar kansa cikin wani irin yanayi da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Wani abu ya ji yana bin dukkanin ilahirin jikinsa tun daga kansa har zuwa tafin ƙafarsa. Take tsigar jikinsa ya tashi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ne abin da yake faɗi, sannan ya miƙe jiki a sanye ya faɗa toilet. A gaban sink ya tsaya tare da buɗe famfo. Ya shiga wanke fuskarsa. Bayan ya gama sai ya tsaya yana kallon kansa kuma ta miro. Ba abin da idanunsa ke gani kamar fuskar Mina.
Wani wuri tana murmushi, wani guri kuma dariya. Tsintar kansa yayi yana mai murmushi shi ma. Da sauri kuma a girgiza kansa ya fice daga toilet ɗin yana ta faman maimaita "No." Kwanciya ya gefenta tare da rufe idanunsa yana jin wani baƙon al'amari da bai taɓa ji ba tsawon rayuwarsa. Sassanyar iska asuba mai ƙunshe da ni'ima tare da tarin albarka shaida ki fuskar Mina, kasancewar tagogin ɗakin a buɗe suke. Hakan ya sa ta ja dogon numfashi tare da motsawa. Ta yi tsawon minti 2 a haka kafin a hankali ta fara ƙoƙarin tashi zaune. A natse ta juya tana mai da kallonta kan Faruk da bai san inda duniyar take ba. Tuni abin da ya faru jiya ya fara dawo mata. Nan ta yunkura cikin ƙarfin hali ta miƙe, duk da bata jin ƙarfin jikinta. Kasancewar tana fashin sallah, sai ta taka a hankali zuwa jikin windo. Hadari ta gani sosai, iskar damina haɗe da yayyafi a daki fuskarta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ta yi ta shaƙar iska gami da ware hannayenta don ya ratsa ta sosai. Take ta ji ta samu ƙarfin jikinta fiye da da. Ruwan sama ne ya sako mai ƙarfi, ta miƙe hannaye duka. Ƙarar ruwan saman ne ya farkar da Faruk, idanunsa ƙyam a kanta. Sai ya taɓa ganin ta ba ɗan kwali, gashin kanta ya zubo har bayanta. Hakan ya faru ne saboda cire ribon ɗinta jiya da daddare. Kanta a nannaɗe yake kamar na jarirai. Gashin baƙi wuluk. Ya yi zubur ya miƙe tare da duba time, ganin lokacin sallar asuba ya sa ya miƙe da sauri ya nufi toilet. Har ya gama sallarsa a ɗaki Mina bata san yana yi ba. Tana can tsaye tana kallon ruwa na sauka ƙasa. Abin burge ta yake yi tun tana ƙarama, ita dai a rayuwarta tana son ruwan sama. Yanzu haka ji take kamar ta shiga ciki ta yi wanka. A hakan ya ci gaba da kallonta wanda bai san yana yi ba. "Ina kwana?" ta faɗa gami da zama gefen gado, ya yi murmushi. "An tashi lafiya, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah," ta ce. Har yanzu kallonta yake yi, ganin ba wani yanayi na damuwa a tattare da ita. Dangane da maganar jiya, lokacin da na suma jiya, ka san me ya kamata ka yi min amma ka kasa, sai ruɗewa. Ashe dai kana sona haka? Ya rasa dalilin da ta ambaci yana son ta, sai ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Yana jiyo dariyarta har cikin kansa. "Yanzu dai ina so ka faɗa min, kai da ka ganni cikin wani irin yanayi, ka rasa abin yi saboda tunanin ko mutuwa ne, ashe kana tsoron rasa ni?" Ya yi dum. Sannan ya miƙe ya zauna gefenta tare da riƙo hannayenta ya ce, "Ai dole na tsorata tunda ina ganin zan rasa masoyiyata ta haƙiƙa." A zahirin gaskiya bai san ya furta waɗannan kalamai ba. Don haka sai ya yi saurin tashi tsaye yana faɗin, "Bari na yi wanka, yau zan fita ofis da wuri." Da mamaki ta kalle shi, "Yanzu fa ƙarfe 6." "Eh, gurin 7 nake son barin gidan nan." "Ok, bari na haɗa maka break kafin ka fita." Da sauri ya tsaida ta, "A'a, kar ki wahalar da kanki tunda ba kya jin daɗi." Dariya ta yi, "Haba, ba wani wahala, bari yanzu zan gama." Bata jira amsarsa ba ta fice da sauri. Ya daɗe tsaye a gurin kafin ya yi saurin shigewa toilet. Bayan ya gama shiryawa ya yi break, sai ya fara ƙoƙarin fita. Ba yadda Mina bata yi da shi ba akan ya haƙura a gama ruwan yaƙi. Ya ce aikin da zai yana da muhimmanci sosai. Hakan nan ya ɗauki umbrella ya fice cikin ruwan. Bayan ya fita kuma ta hau aikin gida, ta kintsa ko'ina, ta turara gidan da turaren wuta, ta bi da freshener ta feshe ko'ina. Ta yi break, bayan ta gama ta yi wanka, ta shirya cikin wani simple lace kalar sararin samaniya. Tana shirin ɗaura ɗankwali wayar ta ya fara ringing. Ganin Zara ya sa ta yi murmushi, ta kara a kunne. "Assalamu alaikum." Zara ta yi murmushi. "Wa alaikum salam, ya kike?" Mina ta ce, "Ban sani ba. Bayan kin manta da ni ma?" Zara ta ɗan yi dariya ta ce, "Haba sis, ni na isa ne? Gani na bai kamata na takura miki ba. Na san kina can kina cin amarci yadda ya kamata. Ba kya buƙatar takura." To a kusarkin magana, ya isa haka. Ya garin, ya su mami? Suna nan lafiya. Dama kiran ki nayi na ji idan kina gida, zan biyo. Daga school nake, an ce admission ya fito, shine na je na duba mana. Cike da murna Mina ta ce, "Haba dan Allah, mun ci?" Zara ta yi dariya ta ce, "O, sai na zo dai. Amma ina fatan ango baya gida, dan wallahi idan yana nan zan wuce gida kawai." "Haba mana Zara, wallahi baya nan. Ki zo, ina kewarki da yawa." Zara ta yi murmushi, "Ni ma haka, sai na zo." Da haka suka yi sallama, minti 15 tsakani Zara ta iso. Runguma juna suka yi suna murna. Mina ba ƙaramin daɗin ganin Zara ta yi ba. Can ta shiga kawo mata kayan motsa baki, su lemo da kek, su dambun nama da sauransu. Mina ta yi murmushi ta ce, "La, Zara, kin ga yadda kika jiƙe kuwa? Me yasa kika fito cikin ruwa? Ki shiga ɗaki na ki cire waɗannan kayan, ki saka nawa." "Tab, kayan ki sun mun kaɗan ai," Mina ta ce. "In ji waye? A koren da suka yi min yawa ai," Zara ta ce. To, tunda Zara ta zo take bin Mina da kallo. Har dai Mina ta tsargu a lokacin da take tsiyaya mata lemo a cikin glass cup. Bayan ta gama, ta koma ta zauna tana kallon Zara ta ce, "Wai lafiya kike min wannan irin kallon haka?" Zara ta zuba mata idanu kafin kuma ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Mina, gani ne kin rame sosai. Akwai abin da ke damun ki ne?" Mina ta yi murmushi da bai kai zuci ba ta ce, "Babu komai, me kika gani?" Zara ta ce, "Haba Mina, tsawon shekarar da muka ɗauka tare da ke, na san ki, Na san idan kina cikin matsala ko akasin haka, kuma a matsayina na 'yar uwarki bai kamata kina ɓoye min abin da ke damun ki ba, Mina. Mina ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, ba wai na ɓoye miki abin da ke raina ba ne. Kawai abin da zan faɗa ne na san zai ruɗa ki, haɗe da baki mamaki mara misaltuwa." Da mamaki Zara ta ce, "Ni ko zan so in ji menene wannan da zai ruɗa ni haka, zai kuma bani mamaki." Mina ta ce, Bari ke dai, to ki nutsu, kar ki ruɗe dan Allah Zara. To ba komai ba ne illa wai Faruk zai ƙara aure." Lemon da ta kai bakinta shi ya sanadiyar ƙwarewarta. Hakan ya sa ta dinga tari, da ƙyar Mina ta dinga bata ruwa. Har tarin ya tsaya tana ta faman yi mata sannu. Sai da ta nutsu Zara ta ce, "Ko wani Faruk ɗin ma tukuna, Mina?" Mina ta ɗan yi dariya ta ce, Akwai wani Faruk da kika sani bayan mijina ne? Shi dai nake nufi. Faruk da na aura a matsayin miji shine zai ƙara aure." Salati Zara ta shiga yi cikin tashin hankali sannan ta ce, "Faruk dai, your love Mina? Wai aure fa kika ce, to kuma shine kika zauna kamar baki damu ba?" Mina ta yi murmushi, "To ake so in yi, kashe kaina zan yi ne? Abinda Allah ya kaddara, wa isa ya hana? Ni dai na rungumi kaddara, kuma ina fatan wanda zai aura mutuniyar kirki ce. Sannan ina fatan ba da tashin hankali za ta shigo min ba. Amma ni dai idan mijina na so na, bana da matsala." Zara na ta kallonta tana magana cike da mamaki. Sai ta gama Zara ta ce, "Lallai an gaishe ki Mina, kin yi ƙoƙari sosai. Ba kowace mace bace za ta yi abin da kika yi. Ni gaskiya in dai ni ce ba zan yarda ba. Sai an yi tashin hankali ba kaɗan ba. Tab, kishiya fa lallai." Mina ta yi dariya. "To Allah ya kyauta dai. Ke dai ki ta addu'a Allah ya baki miji na gari shine kawai. Wai shin ina Nabil? Kuna ta shan soyayya ko? Kuma yana zuwa zance ko kuwa?" Zara ta yi dariya. Kin cika ni da tambaya, wanne zan fara amsawa?" Suka dara su duka. Amina ta ce, "Duka zaki amsa mana." Zara ta yi murmushi mai bayyana haƙora ta ce, "To Nabil yana nan lafiya, yana ta zuwa gurina. And kuma baba ya ce ya turo iyayensa." Cike da murna Mina ta ce, "Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi Zara." Amin. Ta ce, "Yawa Mina, ina za a samu mai aiki?" Mina ta ce, "Mai aiki kuma? Me za a yi da ita?" Zara ta ce, "Mami mana ta matsa ita yar aiki take so, wai gara ta samu. Dan idan na yi aure ni ma babu kowa a gidan." Mina ta ce, "To kin taɓa ganin na samu masu aiki ne? Amma zan tambayi Faruk ko ya san inda ake samu. Yauwa na gode, batun result na ga sunayenmu sun baki business admin, ni kuma biology." Cike da murna Mina ta ce, "Alhamdulillah, kin anso admission letter?" "No, sun ce sai next week. So za mu je sai mai registration." Nan suka yi ta murna marar misaltuwa. Kafin Zara ta tafi, sai ta ce Mina ta yi abincin rana. Shinkafa da miya suka yi da salad. Bayan sun kammala, Zara ta fara shirin tafiya. Nan suka yi bankwana akan Mina za ta zo gidan ta gaida su baba. Tarin takardu ne da laptop a gabansa, ya tasa yana ta kallo. Amma a zahiri hankalinsa baya wurin, idanunsa ne kawai ke kan takardun. Tunanin Mina ya sa shi a gaba, ya hana shi sakat, har ma ya rasa inda zai sa kansa. Bangare ɗaya na zuciyarsa yana tunani akan yadda zai cimma burinsa. Ɗaya ɓangaren kuwa Mina ce ta yi masa tsaye a rai, duk yadda ya so ya kice ta daga ransa abin ya cira. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, ya bada izini aka shigo. Matashiyar budurwa 'yar kimanin shekaru 25 a duniya. "Sir, wai kana nema na ko?" "Yes, ina neman ki. Bismillah." "Okay sir." Bayan ta zauna ya ce, "Wani taimako zaki min, amma kafin nan bari na baki labarin komai tukunna." Na ya shiga bata labarin tun daga farko har ƙarshe sannan ya ce, "To yanzu kin ji inda nake son focusing. Ina so ki je ki tunani, ni ma zan yi tunanin hanyar da zamu dinga samun information daga gidan. Da na so mu yi magana sosai, but gaskiya na gaji, kuma bana ɗan jin daɗin jikina, so zan tafi." Ya duba time, ƙarfe 3:47. "La'asar ta kusa, zan je masallaci, idan na tashi daga nan sai na wuce gida. Zuwa gobe idan na zo za mu yi magana. Ya batun case ɗin nan, kin gama shi kuwa?" "Na gama, amma case ɗin ya ba mu wahala sosai. Sai da cikin ikon Allah mun yi succeeding." "Haka ake so ai. Ni ma akwai cases masu bani wahala, amma da mutum ya sa confidence a ransa da kuma jajircewa akan aiki, sai kiga komai ya tafi yadda ake so." "Haka ne." Ya miƙe ya soma tattara komatsansa cikin briefcase ya ce, "Hajir, za ki iya tafiya, sai gobe in Allah ya kai mu." "To sir, Allah ya kai mu." "Amin." Daga haka ta fice a yayin da ya kammala kimtsa kayansa sannan ya fice daga ofis ɗin. Ana yi mana ruwan sama, mai yiwuwa ku ji ƙarar zubar ruwa, so ku yi haƙuri ku saurare shi a yanda ya zo. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.